Wai yanzu ya za a ce wai kamar wannan babyn na tun ɗazu, at least na kai wajen awa 1 zuwa 2 ina ta faman jiran ta zo wurin nan, ta ƙi zuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ina wuni?
Kin wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya hutu, ya jin daɗi, ya gida, ya su Abba?
Suna lafiya.
Ya su Umma, ya su Daddy, ya kuma ƴaƴan yaran na gidan kuma marasa jin nan?
Suna lafiya.
To ke dan Allah baby na, wannan abin da kike mun ni ya bai min daidai ba. Kin ga abokina can kin bata mana rai. Ai ya ce ma yi haƙuri, wannan soyayya ta mu ba riba. In kama gaba na tun ɗazu na kai wajen awa 3 kenan ina ta faman jiran ki. Kin ƙi zuwa, kin san yadda ma na damu da ke kuwa?
Wallahi aiki nake ta yi, wanke wanke duk nake yi.
To kuma aikin da kike yi ya fi zuwa wurina muhimmanci. At least ba na kai ɗazu wajen awa 4 haka. Ni kenan zancen ki in na ɗauko waya text na in tura miki text ya dawo ba zai je ba. Eh, na damu da ke zama na damu da ke a zuciyata kuwa. Hey, in zan faɗa miki matsayin da kike da shi a zuciyata, ai abin ya fi ƙarfin misali. Baby na, kin san me? Wallahi sau da yawa a wasu lokutan idanuna suka yi ki da zuciyata. Kin san me dalili?
Mm.
Saboda a koda yaushe ke ce abu mafi kusanci da zuciyata, su kuma idanuwana kin kasance mai yin nesa da su. Na kasance ma abocin soyayyar ki kuma zuciyata ta yarda da haka, ta yarda akan haka. Zuciyata na bani ƙarfin gwiwar tunkaro inda nake da soyayya, amma mai tsoron zuwa wurin ki nake yi. Saboda mutanen wurin suna cewa kina da son jiji da kai aka girman kai, ni kuma duk ban gani ba. Zuciyata ta kori wannan. Amma kin san me? Ba na iya kallon idanun ki magana saboda kwarjini kike mun. Eh, amma zan je in rarrashi abokina, ya ce min wai ai in rabu da ke, soyayya ta da ke ba riba, ba abin da zan samu sai dai in tashi a tutar babu. Ni kuma na hango riba saboda me? Na tabbatar zuciyarki fara ce kamar yadda fuskar ki ta kasance fara tas. Eh, kuma ina fatan yanayin ki yayi kama da halinki. To amma gaskiya baby na, ina so na faɗa miki wani abu da na daɗe ina ajiye a zuciya nan baby na, kin san me?
Mm.
Yanzu dai bara in kira abokin nawa domin ya zo saboda kin ɓata min rai, amma bana so ya gane cewa kin ɓata min rai. Amma ɗan jira ni minti 1 ko kuma sakan, bara in kirawo shi.
To.
Eh, shalom my friend. Ya kake? Ka yi nisa ne da gurin da muke? Wallahi ta zo ita ma ta bata ji daɗin abin da ya faru wallahi wallahi. Allah da Ali ka dawo wurin nan ta matsa ta kanka wallahi. Saboda ta ce wai ya ɓaci rai na ɓaci ranta ne, ni kuma gaskiya na fara yarda da haka saboda na ga alamun soyayya ta, ga alamun soyayya ta ƙara a idanunta. Allah ya kamata ka ɗan dawo. A to shikenan my friend, ka yi ɗin yanzu sai an jima, tana nan tana jiran ka.
Assalamu alaikum. Ah, abokina, kana nan kenan.
Amma alaikum a kai good job wallahi muna nan muna ɗan rage ta.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Mm.
Lafiya lau, ya gari, ya hutu, ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau.
To, ke kin san yadda abokina ke ji da ke a rayuwa. Ko da yaushe shi ne zancen ki.
Yau ga mata dai.
Saboda irin faranta mishi ran da kike. Amma kuma daga baya sai na ji wani abu da ban ji daɗi ba.
Ga mata dai.
Saboda abokina ko da yaushe ke ce muradinsa, kuma babban burinsa ya gan ki a cikin ɗakinsa.
Ga mata dai ɗan ƙarami.
Saboda wallahi in na faɗa miki yanda yake yi, Allah abin sai ya baki mamaki. Sakamakon yacce yake ji da ke a cikin zuciyarsa. Komai ya riga wajen aiki baya samun sukuni sosai. Kawai zancen ki. Kin gan shi abokin nan na. Kina ji na? Kuma sannan akwai wani babban fili da ya tanada. Gidan
A
Baba, ina wuni?
an wuni lafiya, ya gida?
na gaji.
Waɗannan kuma daga ina? Eh? Daga ina kuke?
A wannan abokina ne.
Waye saurayin a cikinku?
Ga shi nan shine abokina.
Nan baba.
Kai? Ba fa na yarda da irin wannan ƙarairayin irin na yaran zamani.
A baba, ya haƙuri saboda
Ai baba,
Yanzu wannan saurayi ne na kirki irin wannan?
Allah baba, ai a haka na ganta nake
saurayi ne baba.
Dubi kanka, ji kayan da ka sa.
son ta.
Yanzu jibi gajeren wando. Kai da ka zo fira wajen budurwa inda gaske ne.
Ai baba, wannan ai shine fashion ɗin yanzu ai.
Ai
Fashion?
Fashion ɗin kenan baba.
ai baba, ai ai baba, ai baba ka ji nan baba.
Yanzu da fashion ɗin za mu yi fama? A ba za mu yarda da irin wannan ba.
Ai baba, ai
Ba zan ba ‘yata
A yi haƙuri baba.
baba, ai haƙuri, ai haƙuri baba.
irin wannan ba. Ba irin ku zan ba ‘yata ba.
A tallafa wa zuciyar baba.
Abokina.
Irin tarbiyyar da na koya min kenan. Ke ba yaran da zaki jawo sai irin waɗannan?
Baba dai a yi haƙuri. Saboda baba wallahi in na faɗa maka kalar ƙaunar da nake wa ƴarka, ina ga duk duniya aka cire ka aka cire mahaifiyarta ba za a samu na biyu na ba. Saboda baba na ɗauke ta ta musamman a zuciyata, ban san ma iyaka adadin ƙaunar da nake mata ba.
Amma baba, zan so a ce ka ji daga bakinta. Baba, kar ka damu akan shiga da nake komai. Ai shiga ba shine ɗabi'a ba. Ɗabi'a ta gari ita ce ɗabi'a sauran da ake so. Kuma su mata ba ta da wani cikashin wani abu guda ɗaya. Kawai ni abun da na sani ina son ƴarka da zuƙi da bilhaƙi da gaskiya har zuciya na. Amma zan so a ce baba ka ji ta bakin ƴarka kafin ka yanke hukunci.
Ke me za ki iya faɗi?
Gaskiya baba, ni dai yana burge ni kuma ina bala'in son shi, ni dai ina son shi kuma na zan aure shi.
A hakan?
Ni dai yana burge ni baba.
Kai idan kana son ƴata, to sai ka canja wannan shigar da kake. Kuma zan gindaya ma sharuɗa guda uku. Farko, sai na daina ganin ka da irin wannan askin na banza. Kuma sai na ga ka daina sa irin wannan tufafin da na ga kana sa yanzu ka zo wajen ƴata da gajeren wando. Haka ake yi? Ga abokinka shigarsa ita ce shiga ta mutunci. Amma ka yi shiga kai ne saurayin amma ji irin shigar da ka yi.
Ai baba, saboda ina sauri ne yanzu wajenta. Sauri ne na ƙagu in zo in ganta, shi yasa na matsaya na yi wata kwalliya ba ta gani a faɗa.
Ai baba baya irin wannan shigan, yau ne kawai yayi.
To ai ke kuma baki. To kai in kana son ƴan nan sai ka zo min da zan ga kana canja shiga, ka sa irin shiga irin ta abokinka yadda yake yi. Sannan kuma nan da kwanaki kaɗan ka turo min iyayenka mu zauna a yi magana inda gaske kake. In kuma ba haka ba, na ga abun ya canja ba a yi haka ba, to zan hana ka zuwa wajen 'yata.
To ai shikenan baba, ga nan ka tambayi abokina. Ya dan uwana ya yi tafiya ne baya nan, to kuma shi mahaifina a halin yanzu magana da nake maka ba ma ya kasan nan. Eh, saboda baban ka duba wannan iyaka wannan kayan na jikina sun iya ne ma na sai da su in biya wasu bukatu nasu na daban haka. To mahaifina baya ƙasar rangatakaf. Dan uwana ina can ƙasar Switzerland. Ni kaɗai na zo Najeriya saboda ya kama na zo Najeriya. Mun haɗu ne da ita a nan Bila Abuja. Eh, ba fa na zo ganin wani minista ne na abokin mahaifina na zo muka haɗu da yarka. So kuma ni
Baba, dama mun ji daɗi da irin wannan magana da kai mana. Domin ni kaina bana Najeriya. Saboda irin san da yake yi mata, wallahi kira ni muka zo muka haɗa a Najeriya domin mu tattauna wannan abin da yake so. Shi ma kansa dama so yake a magana auren. Saboda gaskiya ya riga ya kama da ciwon santa sosai sosai kuwa. Don haka mun gode da wannan magana da ka kawo mana. Yanzu muna zuwa gida dama za mu shirya magana da za a zo a yi magana.
To in dai ba haka ba, in dai ba a yi haka ba, to kar a sake zuwa wajen 'yata.
A insha Allah baba, wannan komai ya wuce.
Domin ba zan yarda da irin wannan ba. Ke tashi ki tafi gida. Yanzu magana ta tashi daga kanki, tsakaninki da su sai tsakanina da su kuma.
Ai shikenan baba. Shikenan baba, mu bara za mu je gida.
Shikenan baba. To, mun gode.
Baba, a gaida mutanen gida, mun gode.
To.
Allah saka da alkhairi. Mun gode.
Shikenan, za mu je gida. A gaida mutanen gida.
Yawa, masha Allah.
Shikenan baba, an jima.